Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah mu zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku iya samun naira 15,000 a rana ɗaya ta wannan hanyar. So wannan hanyar ta sha bamban da sauran hanyoyi da muke kawo muku. Wannan hanyar tana da sauƙi wajen rijista da wajen dukkanin abubuwan ta, babu wani shan wahala gurin ganin ka rijista kuma ka samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da wata matsala ba. Sai yan kai tsaye mu shiga bidiyon. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manurwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Ok, kai tsaye sai ku taɓa ƙararrawa. Bayan kun taɓa ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi. Tana ba ku zaɓi, sai ku daure ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da wata matsala ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu shiga Play Store kai tsaye mu yi downloading din wani application. Wannan application yana da matuƙar amfani, ba irin sauran application da za a ce sai ka sa BVN number naka ba. Kai tsaye wannan hanyar za ka yi amfani da national ID card ɗinka ne. Ok, kai tsaye muna zuwa Play Store, muna shiga Play Store zai buɗe mana wannan fuskar. Kowa ya san wannan fuskar ita ce cikakken fuskar application na Play Store. Ok, kai tsaye sai mu zo nan gurin searching, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, sai mu zo mu rubuta misali Umba. Ok, kamar yadda kuke gani Umba, kamar yadda kuke gani muna rubuta Umba kamar haka. Kai tsaye sai mu taɓa searching. Bayan mun taɓa searching, kai tsaye application ɗin zai bayyana kamar haka. Bayan ya bayyana kamar haka, za ku ga application ɗin mutane sosai suna amfani da application ɗin. Idan ka kula nan, za ka ga sama da mutum 500, sama da mutum 500,000 ke amfani da wannan application. Daga ɗan shekara 3 zuwa sama aka da mai amfani da application idan ka duba nan. Sannan idan ka duba nan, mutum 14,000 suka review na application. Application yana da matuƙar amfani. Da haka kai tsaye sai ka yi install ɗin shi. Bayan ka install ɗin shi, zai nuna maka open nan gurin. Bayan ya nuna maka open nan gurin, kai tsaye sai ka taba open. Kana taba open, zai wuce da kai. Ok, bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe ma wannan fuskar, sai ka zo ka taba wannan alamar ta next. Ok, so kana taba wannan alamar ta next, zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, sai ka ƙara taba wannan alamar ta next. Ok, kana ƙara taba wannan alamar, zai nuno maka wannan fuskar. Bayan ya nuno maka wannan fuskar, sai ka zo nan gurin da aka rubuta get start, sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba get start, zai tambaye ka. Bayan ya tambaye ka, zai ce maka kana da account ne ko kuma ka misali gashi nan dai sign up, login in. Ok, kai tsaye sai mu taba sign up domin muna so mu nuna muku ne. Kai tsaye bayan mun taba sign up, zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, zai ce mu saka lambar wayar mu. Ok, da farko kai tsaye za mu saka lambar wayar mu kamar haka, domin mun riga mu yi copy ɗinta, za mu yi mu paste ɗinta a nan gurin. Ok, kai tsaye muna dannewa, sai mu yi paste ɗinta a nan gurin. Bayan mun paste ɗinta, za ku ga lambar ita ce wannan. Kai tsaye sai mu zo mu danna wannan alamar ta next. Ok, muna danna wannan alamar ta next, zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, zai ce za a turo mana wani wasu verification code guda shida waɗanda za mu yi amfani da su kai tsaye mu wuce. Ok, kai tsaye ka hamma a ce kwabo, gashi sun riga sun turo mana. Don haka kai tsaye bayan sun turo muna, za ku ga yana so ya wuce da mu. Ok, bayan ya wuce da mu, kai tsaye zai ce mu yi connecting da email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Da haka kai tsaye sai mu zo mu yi a connecting da email ɗinmu a nan gurin. Kai tsaye sai mu zo mu zaɓi email ɗin da muke so mu yi connecting da shi kamar yadda kuke gani. Kai tsaye muna taɓawa kamar haka, zai ce mu je continue. Da haka sai mu taɓa continue. Muna taɓa continue, zai ba mu email ɗin da yake kan wayar mu gabaki ɗaya. Da haka sai mu zaɓi email ɗin da za mu yi amfani da shi kamar haka. Ok, muna zaɓa email ɗin da za mu amfani da shi kamar haka, zai wuce da mu. Ok, bayan ya wuce da mu, kai tsaye za mu ɗan jira ya gama searching ya wuce da mu kamar yadda kuke gani. Bayan ya wuce da mu, zai tambaye mu mu sa a number mu, number national ID card ɗin mu. Ok, so kamar yadda kuke gani, bayan ya nuna mana wannan fuskar, sai mu taɓa allow kamar yadda kuke gani. Bayan mun taɓa allow, zai wuce da mu. Ok, bayan ya wuce da mu, kai tsaye za mu ɗan jira yana searching. Bayan ya wuce da mu kamar haka, zai ce mu ƙirƙiri a code guda uku, guda huɗu wanda za mu yi amfani da su. Bi ma'ana kowa ya san code na login kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu taba kamar haka, mu zaɓi code huɗu. So da yake gwada muku ne za mu yi, tunda already mun riga mun register, sai mu zo mu zaɓa kamar haka 1 2 3 4. Okay, so muna zaɓa, kai tsaye zai wuce. Zai ce mu karasawa domin confirming, sai mu karasa 1 2 3 4. Okay, so muna sawa, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye za ku ga a nan gurin ya ce muna "Do you have a referral code?" Da haka sai mu ce mai eh, muna da referral code. Kai tsaye sai mu zo mu sa wannan referral code wanda za mu sa a nan gurin kowa ya gani. Ok, abinda za mu sa a nan gurin, sai mu zo mu taba kamar haka, sai mu sa wannan M. Bayan mun sa M, sai mu dawo wurin lambobi mu sa 32120. Ok, so wannan shine referral code da za ku yi amfani da shi kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kai tsaye za mu aje muku shi ma a description. Bayan mu aje muku link din application da link din da wannan code din a description, kai tsaye za ku yi amfani da wa'annan kenan. So kuna amfani da su, kai tsaye sai ku zo ku taba enter kamar yadda kuke gani. Bayan ka taba enter, zai wuce da kai. Ok, bayan ya wuce da kai, kai tsaye kaga a application din ya riga ya gama register, wahala ta kare. Sai dai a nan gurin za su ce ka kirkiri referral code ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. Kamar yadda ka gani, sun ce maka a nan, sun ce maka "Referral now live", sai suka ce maka "You and your friend can now earn 500 every time you refer a friend to Umba." So duk wanda ka gayyata za a bashi ₦500 idan ya amfani da wannan code ɗin naka. So kai kuma kai tsaye za a baka 500 shi ma. Don haka kai tsaye sai ka zo ka taba wannan gurin da aka rubuta "Get start". Ok, kana taba shi, kai tsaye zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai ce maka ka ƙara taba "Get start" kamar yadda kake gani. Ok, bayan ya nuna maka wannan fuskar, sai ya ce maka ka sa sunanka wanda yake ga national ID card ɗinka. Misali, sai mu zo mu sa a username da last da middle name da first name. So idan ba mu amfani da middle name kamar da yadda yake a national ID card ɗin mu, kai tsaye sai mu zo mu taba kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan sunan shine yake ga jikin national ID card ɗina. Bayan na saka kamar haka, sai in taba next. Ok, bayan na taba next, sai ka zo ka zaɓi a shekarun haihuwarka waɗanda suka yi daidai da national ID card ɗinka. Ok, misali tun nuna muku za mu yi, kai tsaye sai mu nuna ka kai mu gwada mu ce wannan ne. Kai tsaye sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta "Select gender", sai ka zo ka zaɓi kai namiji ne ko mace. Ok, kai tsaye sai ka zo ka taɓa namiji kamar yadda kake gani, shine male kenan. Da haka sai mu taɓa next. Ok, bayan mun taɓa next, zai ba mu zaɓi nan gurin. Zaka sun ce NIN slip, sai kuma NIN card. So nan suka ce za mu yi amfani da lamba ne kawai na NIN number ɗinmu. So kuma nan za mu yi amfani da NIN card ɗinmu wanda sai mun ɗauki hoton shi za su yarda da mu. Da haka sai mu zaɓi wannan na farko wanda za mu yi amfani da lambar national ID card ɗinmu, sai mu zaɓa kamar haka. Ok, ba mun zaɓa, kai tsaye zai nuna muna haka. Kan ga gashi nan sun zagaye ɗan gurin da alama, sai mu taɓa next. Ok, ba mun taɓa next, zai ce muna mu sa NIN number guda 11, waɗannan lambobin na national ID card ɗinmu guda 11. Misali, sai mu zo mu saka haka kamar haka. Misali, bari mu gwada dai kawai. Ok, so muna sa kamar haka, yana cika, sai mu taba next. Ok, so muna taba next, kai tsaye wuce da mu, amma yanzu ba zai wuce da mu ba saboda wannan lambar. Ok, so kamar dai da kuke gani, gashi na ya wuce, kila lambar ta yi daidai da lambar wani. Da haka sai mu zo mu saka code ɗin da za mu iya cire kuɗi da su. Da haka kai tsaye sai mu zo mu saka kamar haka 1234 kamar yadda muka sa farko. Ok, so kai tsaye kun ga dai sun ce muna verification error saboda lambar da muka sa ba daidai take ba. Ok, kai watsayo da kayi haka, ka riga ka gama register wannan application, baka da matsala, ka riga ka gama register wannan application. Shi ma wanda ka gayyata da yayi haka yanda muka nuna muku, kai tsaye za a sa maka ₦500, shi ma za a sa mai ₦500. Ok, so bayan ka riga ka gama register ka kamar haka, abinda za ka yi ka samu kuɗi, kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Refer", gashi nan kamar da kake gani, sai ka taɓa shi. Ok, bayan ka taba shi, gashi nan sun ce muna sai mun riga mai verifying din komai da komai sannan su ba mu damar yin amfani. Sai mun yi verifying din komai da komai sannan su ba mu damar yin register mu samu wannan code din. Ok, da haka tsaye sai mu hito mu yi log out, mu aza account din mu kamar yadda kuke gani. Bayan mu aza account din mu, kai tsaye za ku ga a misali inda abun yake. Ok, so za mu zo mu yi log out din wannan account din. Muna log out din shi, sai mu zo mu saka lambar mu kamar yadda kuke gani. Ok, muna sa lambar mu kamar haka, kai tsaye sai mu zo mu taba next. Muna taba next, zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, za su turo muna wannan code din kamar yadda kuke gani. Ok, suna turo muna code din, kai tsaye kun ga gashi na ya riga ya hau. Da haka sai mu sa a code din mu wanda muka register da shi. Ok, bayan mun sa, za su ce mu ƙara sakawa domin tabbatarwa, sai mu zo mu ƙara sakawa. Ok, muna sakawa, kai tsaye za ku ga a application din ya wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, gashi nan sun ce muna mu mun riga mun kirkiri register. Da haka sai mu zo mu taba "Get start" kamar yadda kake gani. Ok, muna taba "Get start", a ɗazu kun ga bai nuna muna wannan fuskar ba, yanzu kuma kun ga ya riga ya nuna muna wannan fuskar. Bayan ya nuna muna wannan fuskar, sai ku zo wajen da aka rubuta "Refer a friend and earn 500. Da haka sai ka taba shi. Ok, kana taba shi kai tsaye zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kun ga wannan shine referral code din mu wanda muka yi amfani da shi. So idan ka zo nan gurin, zaka ga babu referral code. Sai ka zo nan gurin da ka ga referral code din mu wanda yake cikin nan, wanda ke gani M32120, sai ka zo ka taba shi. Ok, bayan ka taba shi kai tsaye sai ka sa referral code ɗinka da kake amfani da shi, amma suna buƙatar ka fara sa baki ko S ko M ko dai sunanka, bakin farko na sunanka, sai ka sa lambobi guda biyar haka, sai ya kasance guda shida ko kuma fiye da haka, da yadda kake buƙata haka za ka sa. So kana haka kai tsaye za ka ganin ƙasa su nuna maka kai share. Kana taɓa share, ok, kana taɓa share kai tsaye zai nuna maka dukkanin wani social media da kake ga suna. Za ka je ka tura abokananka. Bayan ka tura musu kai tsaye sai kai kwafi din wannan referral code din kamar haka. Ok, ko da ke already ma ka riga ka san shi, ba sai ka yi kwafi din shi ba, sai ka tura musu kawai, ka ce musu bayan sun register inda aka tambaye su referral code, sai su saka wannan lambobin. So suna saka wannan lambobi, suna cike register, su tabbatar register, za a baka ₦500, su ma za a ba su ₦500. Misali, a rana idan ka gayyaci mutum 10, kana da ₦5,000 kenan. So idan ka gayyaci mutum 30, kaga cikin sauƙi ka samu ₦15,000. So mun gode dai kasancewa da wannan channel ta Madar TV, da fatan kowa ya fahimta. A sannan idan kun ji daɗin bidiyon nan, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode ƙwarai, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.